Kayan aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam ta StarTimes a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jini.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa game da ba su dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma tallata manufofinsu ga al'umma. Hakanan kuma shirin yakan tattauna wasu muhimman batutuwa tare da masana daban-daban waɗanda suka hada da masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da dai sauransu. Inda yau a cikin shirin za mu tattauna dangane da siyasar 2023 da kuma hasashen masana, wato waɗanda suke ganin yanayin yadda siyasar take tafiya da kuma yadda yanayin ababe suke ta wakana dai a ƙasar nan, musamman batun canji da kuma wasu muhimman batutuwa dai da sauransu. Yau ma kamar kullum, kamar yadda aka sani, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau a cikin shirin mun karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin ta jaridan Dillaliya wanda ake buga ta a jihar Kaduna, haka kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da fashin baki akan al'amuran siyasa. Ta da fatan za ku kasance da mu domin jin yadda shirin zai kasance. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai da ranar sai mu ce a dakace mu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romon dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja.
Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutun rabin lokaci, na bayyana muku cewar muna tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya wanda ake buƙata a jihar Kaduna, kuma mai sharhi akan al'amuran da kullum da fashin baki akan al'amuran siyasa. Malam Ibrahim Gamawa, barka da shigowa.
Barka, Malam Abdul.
To, alhamdulillahi. A yau maudu'in namu za mu yi dubi ne dangane da siyasar 2023, wanda a yau saura bai wuce wasu 'yan kwanaki, satuka 2 ba, ƙasa da sati 2 a yi zaɓen wato shugaban ƙasa wanda za a yi shi 25 ga watan nan na Fabrairu da muke ciki, kamar yadda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta sanar. Wanda kuma zuwa yanzu dai jam'iyyu daban-daban suna nan suna ta yaƙin neman zaɓe, wanda har an fara ana ta zarge-zargen juna da kuma jefe-jefen juna da wasu muggan kalamai, inda kuma 'yan siyasa da hannu guda kuma suke ta ɗaukan wasu alƙawura wanda suka riga suka saba, domin an san cewar waɗannan alƙawura alƙawura ne wanda yake ɗabi'ar 'yan siyasa ne a lokacin yaƙin neman zaɓe su zayyana wasu muhimman alƙawura da suke ganin cewar a ganin su za su iya yi a lokacin da suka samu wannan mulki. Da a gefe guda kuma za mu ga cewar ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fito ta bayyana cewar akwai wasu mazaɓu kusan 240 wanda ta soke yin zaɓe a waɗannan mazaɓu a cikin jihohi 28. Wata jiha ɗin akwai jiha mai 10 kamar irin jihar Kano, akwai wasu wajaje kamar jihar Kaduna akwai wurare takwas, kamar jihar, ga sunan dai jihohi daban-daban har jihohi guda 28. Mu kalli zaɓen 2023, kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kullum yake alkawarta duniya cewar za a yi sahihin zaɓe, karɓaɓɓen zaɓe, zaɓen da ba a taɓa yin irinsa ba a Najeriya. Shi ma shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, Farfesa Mahmud Yakubu, ya fito ya bayyana wasu ababe na cewar ganin cewar sun shirya, kuma sun shirya, babu gudu babu ja da baya. Mun ji shugaban sojoji, rundunar sojojin Najeriya, na cewa babu wani mahalukin da ya isa ko wata ƙungiya da ya isa ya hana yin zaɓe a lokacin da ita hukumar zaɓe ta ayyana. Me za ka iya cewa?
To, Malam Abdul Fatah, maganganun nan za mu bi su daki daki mu gani. Na ɗauka kana maganan ƙarfin 'yan takarar ne, to amma yanzu kana magana abubuwan da ka iya zuwa su dawo ne.
Na'am.
Awalan kana maganan kirari abin Buhari magori a wasa kanka da kanka da ya zo yana ƙoƙarin ya nuna shi cewa zai zaɓen da ya fi kowanne sahihanci a tarihin duniya. To amma bai yi irinsa a zaɓen da ya gabata ba, wanda yake shi yake da abin da Bature ke cewa interest, yake da wata biyan buƙata a ciki. To in shi tubabbe ne mu ɗauka, to a wannan karo. To a wannan karon shin gwamnatin na so ta yi zaɓen da zaɓe sahihi? Eh, duk waɗansu ƙa'idodi sun yi, kamar canza dokokin zaɓe da ya kamata Buhari ya yi a wancan zuwansa na farko ya ƙi, sai da ya ci gajiyar rashin waɗannan dokokin a karo na biyu, yanzu ya kawo su ya tabbatar da su. To wannan ta wannan ɓangaren akwai kotuna, kotu za ta rarraba rigima akan al'amarin nan. Domin saboda in an je hukunci za a lura da dokokin zaɓe wanda suka zo kwanan nan. Wannan wani ci gaba ne. Idan kuma muka dawo ta fuskacin ayyana zaɓe sahihi, to ita na INEC ta yi abin da ya kamata a ce ta yi. Dukkan waɗansu matakai da za ta bi ta riga ta ɗauka domin ta tabbatar da abin da ta yi. Sai dai kuma INEC wani ƙaton bujimi ne ta karkare, amma ko bai da ƙafanni, wanda ke kaga shi dama bujimi idan an zo gare shi to da ƙafo yake kare kansa, kuma babu. Saboda haka dole abin da za a yi a ga yaya wani shiri jami'an tsaro suka yi na neman su taimaka ma ita INEC ko kuma zaɓe kenan. To kuma kai ma ka faɗa ka ce shugaban sojoji ya ce babu gudu babu ja da baya. Bilhassali inda ƙasa tana zaune lafiya ƙalau da ba aikin soja ba ne, soja bai da wani aiki a ɓangaren zaɓe. Misali, wannan duk aikin 'yan sandan ciki ne da na waje da kuma wanda ake cewa civil defense a yanzu. To amma kuma bisa tsautsayi da kuma abin da yake faruwa a ƙasar nan sai yasa har soja yana iya fuskantar ɗan ƙasa ko ya mai bulala, wani lokaci ma a harbe shi. To kaga wannan abu ne na la haula wala quwwata wanda ba za mu so mai magana da yawa kansa ba. Babu wani ɗan ta'adda ko kuma wani ɗan ta'adda zaune tsaye wanda zai iya hana wannan zaɓe. Tabbas za a yi zaɓe a duk kuma inda ake so a yi, sai dai inda kamar yadda ka faɗa inda INEC ɗin ta nuna zaɓen ba zai yiwu a can ba. Kuma kamar na ji ka ambaci Kano a cikin wajajen da suka faɗa. To kaga wannan ba ya nuna cewa a rashin kwanciyar hankali ba ne, akwai tayu dalilai masu ƙarfi da ya hana. Zaɓe za a yi shi, sahihancinsa ko rashin sahihancinsa Ba Janar Buhari ne zai gaya mana wannan ba. Mu ne za mu zo mu biyo mu duba muka waɗanda suke yin sharhi da kuma talakawan da aka yi a gabansu, musamman waɗanda suka je suka jefa ƙuri'a a gabansu aka irga kaza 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 kaza, kuma daga baya suka ga akasin wannan. Dama shi shugaban da aka zaɓa, dama shugaban da ya faɗi ne kawai yake cewa an yi magudi, amma shugaban da ya ci zaɓe, na tuna a juyin mulkin da Janar Buhari ya yi, a cikin maganganun da ya yi yake cewa a zaɓen da ya gabata, wato na Shagari kenan, za ka iya kiransa komi amma banda zaɓe sahihi. Ya ce ta waɗanda suka yi kukan an zalunce su a zaɓen, an musu kwange, to su ma sun rasa hanyar yin kwangen ne shi yasa. To kaga wannan ba Janar Buhari ba ne zai gaya mana cewa zaɓe zai shi dai da na fi so ya ce ya ɗauki aniyan yin zaɓe sahihi. To kaga amma sai fito a magori yanzu yana wasa kansa da kansa. Wato to yanzu a cikin filin dambe yake ko kuma a cikin filin kokawa ko a filin sharo, ya zo yana wasa kansa yana cewa sai shine kaza, sai shine kaza. To in an gama zaɓen, in an yi shi fiye da yadda aka yi zaɓen Shagari na farko, an yi shi fiye da yadda aka yi zaɓen Obasanjo na farko da na biyu, in an yi shi fiye da zaɓen da shi ya kawo shi gwamnati ko na 'Yar'Adua da kuma wanda shi ya kawo, in an yi fiye da wannan a cikin shekaru 20 da wani abu da muka yi muna demokradiyya, to wannan kaga sai mu ce yayi kaye kenan. Amma idan abin ya gaza haka, sai mu ce to an ka da shi, ya zo ya yi ikirari kuma talaka ba su karɓa ba, domin talaka su ke nuna abin da aka yi. Sa'annan kuma ka yi maganan yiwuwansa, tabbas zai yiwu, sai dai kawai yanzu waɗansu abubuwa da muke duba wanda suna iya kawo masa tasgaro wa zaɓen. Na nufin zaɓen kenan, kamar yanzu batun rashin kuɗi nan da ake yi, sa'an nan kuma batun rashin mai shi kansa. To amma mu kaddara cewa duk abin da za a yi shi ya ta'allaka da kuɗi ne. Bankuna suna fuskantar barazana, masu POS su kuma ba su da kuɗin. Sannan ita kuma babban babba na kotolo, wato Central Bank, ta ce ta yi alhali ba ta yi ba. Sa'an nan kuma alaka tsakanin bankuna su na 'yan kasuwa da masu kuɗi waɗanda dama iyayen gijinsu ne, wanda ke mun sani waɗansu mu sun abin in kana da kuɗi masu yawa a banki za a iya wani lokaci ba ma sai ka je ba, kana gida ma za ka yi da barbarun da za ka yi a kawo maka kuɗi. To kaga kenan wa'annan su ne matsalolin da za su iya ba wa masu zaɓe mishkila. Awwalan, mutum nawa za su fito zaɓen? In a cikin waɗanda duk suka yi rijista a Najeriya ana tsammanin mutum 90 a cikin 100 su zo ko kuma 80, to ina tabbatar maka da cewa duk yawan masu zuwa su kaɗa ƙuri'a na shugaban ƙasa ba zai wuce kashi 65 ba, da wuya ma a kai kashi 70, domin saboda tarnaƙin da aka yi musu. Kuma wannan tarnaƙi da gangan aka yi shi, domin canza kuɗi ba zai amfani ƙasar nan da komai ba, ba zai amfani in ma banda asarar da zai jawo. Yanzu idan ka je wajen tela kana so ya maka ɗinki kwana 3 ko 4 kafin sallah, to fa abin da zai ce maka wani abu da ake cewa express. To express ɗin nan kaga sai ka biya kuɗi masu yawa. To kaga yanzu abin da ake nuna mana, Minting and Printing, kamfanin da ke buga kuɗi a Najeriya, ya nuna bai da ƙarfin da zai buga abin da ake so a cikin wannan lokaci da ake buƙata. Idan haka ta riga ta gudana kenan, ya nuna dole irin su Bundu suka rahayar, irin su waɗansu kamfanonin da suke buga mana kuɗaɗe a waje tun farko, wanda yake kadarorin 'yan mulkin mallaka ne, wanda har yanzu ba su sakan mana mara muna abin da muke so ba. To ya nuna kenan dole mu je mu can mu nemi cewa maimakon nan da wata ɗaya za su buga mana kuɗin, mu ba su ƙari su buga mana abin da ya wuce wannan. Abin da zai jawo kusa kenan, ko ba gane ba, mu musu abin da dai tela ke cewa express. To kaga kenan babu abin da wannan abu zai yi illa cutatar da kasan. Kuma ya kamata a gaya mana don mu shiga ɗaki mu kulle mu hawaye cewa ga kuɗin da aka kashe akan aikin da ba shi ne ba. Da yanzu idan ka ce mana kana yin wani abubuwan don 'yan siyasa ne, to general, me yasa ba kai lokacin da kake so ka dawo ba? Misali, ai kaga lokacin da yake so ya dawo, kaga sai ai ya ce to in ma doka ce har da shi a ciki. To amma kaga yau babu shi a ciki. Yanzu kawai waɗansu mutane yake so yawa abin da yake so ya mawa.
Na to Malam Ibrahim Gamawa, mu leƙa mu waiwaya baya mu kalli lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya canza waɗannan kuɗaɗe a zamaninsa da kuma yanzu. Shin menene bambancin waɗannan canjin kuɗaɗe da aka yi a yanzu wanda ya jefa ɗimbin 'yan Najeriya cikin shakku da fargaba da cikin wani hali na kakani kayi da suka tsinci kansu, wanda 'yan kasuwa tuni wasu kasuwanni sun fara rugujewa? Idan ka kalli shin wannan tsari da a wancan lokaci da zuwa yanzu, shin Najeriya ta taka matsayin da ya kamata a ce wannan tsarin da wannan ci gaban ya same ta a daidai wannan gaba?
A wancan lokaci, Malam Abdul Fata, kashi wajen 40 ne kaɗai suke da bankin, suke da account na bank.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci. Saboda kaga sai aka kashi 60 ɗin nan. Kashi 60 ɗin nan da ake da su, wanda in ka ce kashi 60, to la'alla a cikin kashi 60 ɗin kashi 40 daga arewacin Najeriya suke. To kashi 60 ɗin gaba ɗayansu, wato za ka ce kusan kashi 10 ne kawai ba su yi asara ba. Sun yi asara mai tarin yawa. Kaga a wani lokacin baya da bankin babu inda za ka iya zuwa. Sannan local government da yawa ba su da banki. Tabbas a wannan lokacin akwai wani banki da ake cewa First Bank, kamar shi ne ke ikirarin shi ne bankin farko a Najeriya. To shi kusan duk wani local government a Najeriya yana da office. To amma wannan lokacin wani bankunan ma babu su a kowane local, ba su cimma wannan target din nasu ba. Kaga ɗaya. Sa'an nan kuma a wannan lokacin buƙata din, bukatan wato bata kai ta yanzu ba. Yanzu darajar naira ta faɗi. A da darajar naira akwai sauranta, amma yanzu darajar naira ta riga ta zube. Na uku kuma babu POS, POS ake Yawwa, wanda za ka je ko baka je ka banki ba, ka je ka samu wani mutum wanda yake ajiye da wani kurtu wanda kawai za ka yi ya tura kuma ya ɗauki kuɗi ya baka.
A wancan lokaci.
To kaga yanzu akwai shi, amma kusan sai ya zama to bai da amfani. Yanzu idan za ka karɓi 20,000, sai dai a cire maka 4,000 harajin kuɗin kasanka wanda kuma kai ka aje. Haka kuma idan ka je bankin, iyaka abin da za a baka shine a baka 20,000 bayan ka yi ne kana wannan. To wannan dai wahalar da wahala ce mai zaman kanta wanda ta sa ma waɗansu a wannan zamani sanda suka ji Janar Buhari zai dawo mulki, ni na san mutum kusan biyu haka wanda suka roƙi Allah in dai shi zai dawo, Allah ɗauki ransu kafin ma zo, kuma Allah ya amsa musu addu'ansu. Yawwa, don saboda tuna abin da ya yi musu a da. To kaga an ɗauka cewa zai yi ya gama ba tare da wannan matsala ba, kuma gashi ya dawo da ita daidai ƙarshen lokacin da zai abuna. Kaga kenan a kowane lokaci shi bujimi sunansa bujimi, baya canza suna, ko yana da ƙaho ko bai da ƙaho. To kenan matsalolin da muke fama da su na yanzu sun riga sun kusan ninka na da. A wannan lokacin kuma akwai muruwa na zamantakewan yan adam, in baka da shi dan uwanka na iya taimakon ka. Amma kaga wannan lokacin bayan shekaru masu tarin yawa wannan abun ya kau. Yanzu kusan duk al'adan da mutanen arewa da na kudu, na kudu ya sake lalacewa daga da, na arewa kuma shi ma ya ƙara lalacewa. Ka kenan a cikin wannan yanayi na takura da yanayin rashin yarda da juna da yanayin rashin tausaya ma juna, to a wannan lokacin abin ya zo. Saboda haka in a da miliyan mu ɗauka 60 ne suka wahala, to kaga yanzu miliyan 200 ne da wani abu. Kaga kenan wato ba za a ce wannan shida ba ne wannan kuma rabin dozin ba ne, amma ana iya cewa wancan lokacin wahalar da aka sha kashi 40 da ko 50 ne cikin 100. To amma yanzu ka kashi 98 ne cikin 100. To ka kenan wannan wani abu ne wanda yake ba za mu yi fatan ganin irinsa a nan gaba ba. Kuma sai ka rasa menene musabbabin wannan. Ɗazu na gaya maka cewa ba dan wahalan, ba dan wai zai taimaki Najeriya ba. Wannan wahala kawai a dalili ɗaya ne za a yi ta, dalili ɗaya ne kawai wanda ya kamata a yi ta. In wannan wahalan da aka ɗora wa 'yan Najeriya shine in ba a yi ba ƙasan za ta wargaje. Ma'ana Shine kawai zai zama musabbabin yin wani abu a wannan lokacin.
shine zai sa a yi. Na'am. To amma idan ka kalli haka ɗin, ka juya ka kalli ababen da aka yi domin waɗannan canje-canje da aka yi ta yi da zuwa yanzu, da har yanzu dai ana ta ƙiƙiƙaƙa, abu ya gagara, ya gagara gaba, ya gagara baya. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ai ba ta biya ba. Dama ai kwalliyan ba a yi ta dan miji ba balle na waje.
To fa.
Saboda haka harara ne a duhu kawai, an yi ta da bata da amfani. Gara ma a ce mace ta ci kwalliyanta ta ce tana tsammanin mijinta na airport na Lagos, alhali tana da Abuja, mai gida zai dawo. Kawai bayan ta gama kwalliyan ta ci kwalliya sai ya ce ai fa yau gaba ɗaya ba jirgi.
Kaga ta yi kwalliya da tsammanin mijin zai dawo. To wannan kawai nishaɗantuwa ta zauna a gaban madubi ta ce bari ta yi kwalliya, ita ta burge kanta. Saboda haka yanzu Janar Buhari shi ya burge kansa kawai.
Game da waɗannan.
Eh, game da wannan cewa kai na cika alƙawuran da ne riga ne a zuciyata. Ko ma cikin abubuwan da ya mana alƙawari ya faɗa cewa zai haka, aka ga bai ba. Saboda haka a shi waren gwanki ne a siyasa. Alƙawuran da ya yi wanda talaka za su ji daɗi, duk wanda suka fi shurin masaki yawa ko kuma fiye da yawan casbaha, in ba ma kai curin masaki ba, to kaga su bai yi su ba. Amma abin da bai ce zai yi ba shi yanzu yake yi, kuma bai damu da wahalan da za a sha ba.
Na mu waiwaya mu kalli ɓangaren gwamnoni, inda mun ga wasu gwamnoni a satin da ya gabata sun maka shi shugaban kasa Muhammadu Buhari wato a kotu da gwamnan babban bankin Najeriya, inda suka kalubalanci wato gwamnan babban banki, suka kalubalanci gwamnan wato bankin ƙasar nan na wa'adin da aka bayar, na cewar wa'adin nan bai yi ba, abu ne wanda ake yin dan talakawa. Tuni gwamna Bello Matawalle da gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello suka marawa gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai, su uku suka ɗunguma suka wanke kafansu zuwa kotun koli, inda suka je su kotu kuma ta ba da daman cewar a tsawaita abin nan zuwa wato gobe 15 ga wata domin yanke hukunci ga baki ɗaya. Ba kai ko ina ba kuma sai ga shi gwamnan jihar Neja shi ma ya bi sawu, inda yake shi ma ya maka waɗannan, shi ma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, duka da waɗannan gwamnoni guda biyar da sun shiga. Idan ka waiwaya baya, shin waɗannan ayyuka da su waɗannan gwamnoni suke, shin suna yi ne don talakawa? Idan ko suna yi don talakawa, me ya hana a yi tun farko? Kuma abin da zai baka mamaki, ba fa 'yan adawa ba ne, a'a, gwamnati ne mai ci wanda su ma suke cikin wannan jam'iyya ɗin. Anya baka ganin cewar ba su ci moriyar ganga suka yada goranta ba, wanda ake ganin cewar mulkin ta zo ƙarshe, wanda kuma suna ganin cewar ai tarubta kawai idan aka sha rijiya kowa ma ya wannan, kamar yadda suke ganin cewa shugaban ƙasa yake?
Wato zagon ƙasa aka tashi za a musu, kuma wannan canjin ba zai shafi jam'iyyar PDP sosai ba. Zai shafi jam'iyyar APC ne.
Ita jam'iyya mai mulki.
Yawwa, to kaga
Shi yasa ita jam'iyyar PDP bata ce daɗi ma take ji.
ita jam'iyyar Inda kawai za ta yi babban kuskure, dan takarar ta fito ya ce abin da ake ya kyau, kaga ita ke amfanuwa da shi ko? To in dan takaranta ko mai magana da yawon bakin magana da yawon ta ya zo ya ce yayi kyau, To su ma sun fada.
fito sun rubta.
To su kuma yan APC yanzu sun duba cewa a gari da malam ba za su ce musha agwagwa ba, tunda suna da bakinsu kuma suna da abin da za su gaya wa talaka. A wani waje na faɗa, suka ce to ya kamata yanzu su nuna sun yi ma Buharin tawaye kuma sun yi Allah wadai da abubuwan da yake. Kaga na gaya maka Tinubu tun yana fulatanci ya dan kawar da kai, sai ya gane cewa gaskiya fa belbela ba ta bi kare ba, ko ta bi shi ma ta dawo ta zo ta bi saniya mai tozo, domin in belbela ta bi kare la'alla ta kare a cikinsa. Ka fahimci wannan? Saboda haka yanzu tsakanin talaka ne da su. Ko ba komai, Buhari dai ya kawo, ya jawo wa jam'iyyarsa ta APC da ya ci moriyarta, a yanzu kuma ya gama da ita, ya jawo mata tarniki, ya jawo mata matsala. Ba a cikin 'yan wa'annan satuttuka ba ƙaramin aiki za a yi kafin a nan ba. Na farko akwai jahilci daga wajen 'yan siyasa. Inda ni ne, sai in ce to ba zan yi abin da Buhari yake so ba, sai in zaɓi wanda shi bai so. Yanzu inda za ka tambaya kamar mu masu fashin baki, shin wa ake so ne kan a cikin mutanen nan biyu? Sai a ce a'a, duk baki ne da baki baki, ko ba gane ba? Sai a ce a wurinsa Tinubu shine baki kirin, a wajensa Atiku shine baki baki.
Kuma an ce da baki kiririn gwara baki baki.
Yawwa, to wani wata fuska kenan. Na biyu kuma, ko dai a ce ok, to yanzu wannan matsala yana iya jawo tashin tashina, a fasa ko a rasa, a miƙa wani washi, a miƙa wani, a ce gwamnatin riƙon ƙwarya, kama abin da ya faru a June 12 kenan. Har yanzu ba mu ga ƙarshen rigiman da zai taso ba. Domin me? Domin in aka ci zaɓen, kaga jam'iyyar, kaga in ka tuna lokacin June 12, maimakon su Babangida su soke zaɓen tun kafin a yi shi, fitinan ta zo da sauƙi. Kuma abin da zai jawo wa ƙasar nan wani tashin hankali shi kuma fiye da kowanne, wanda in bayan an ci zaɓen kuma a ce za a shiga wani wata kumbiya kumbiya. Yanzu zuwa yanzu, wanda duk ke cikin hankalin sake da basira, kama daga Tinubu har ya kasa, har wanda yake tura bairo akan titi, ya san cewa dai Janar Buhari bai san Tinubu a yanzu. Saboda haka yaya za a yi?
In kuma idan Allah ya agaza ma Tinubu kamar yadda ya agaza masa lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani, ya zo ya ci zaɓe, to kuma taɓa wannan zaɓen a ce za a yi wata dabara, ko wani zai je kotu, ko wani zai yi wani abu, ko kuma shi Janar Buhari zai yi wani abu, to wannan zai jawo ma ƙasan gaba ɗaya matsala mai yawa. Wannan idan yanzu talakan arewa suka fita zarafin cewa ba kuɗi, ba mai, ba wane ne, ba wane ne, amma ba fa laifin Tinubu ba ne, suka zaɓe shi, to kaga wannan ya nuna cewa a danƙon zumuntan da aka ƙulla tsakanin arewa da Yarbawa, Buhari ya ƙi ya biya, ya ƙi ya rama kura aniyarta, amma su talakan arewa su rama kura aniyarta. To sannan kuma sai a kabilan Ibo da kabilan Ibo da 'yan South South su kuma su ce to ai abin da ya sa muka rama nan ma ba mu tsira ba, tunda su mun musu butulci. Mun musu butulci a zamanin a Ekwueme, ban bar Shagari ya gama ba, Ekwueme zai hau, domin waɗanda suka yi juyin mulki duk da ba fara hula ba ne, dukkan su a manyan 'yan arewa ne. Sa'an nan kuma haka muka yi a zamanin Jonathan da ba mu zaɓe shi ba, muka zo muka zaɓi Janar Buhari. To idan muka rama kura, talakan arewa suka rama kura a niyanta a yanzu nan, to 'yan South South za su ce eh, har yanzu dai ba mu gama yarda da 'yan arewa ba, domin sun san Yarabawa suna da baki. Yarabawa baki da wuta ne, abin tsoro, kuma kusan duk jaridunsu, domin abin da ya sa ko a jaridunsu ne suka kada gwamnatocin da suka gabata. Idan Yarabawa ba su jin daɗin gwamnati, to su ba suna amfani da rayukan 'yan Yarabawa ba ne domin su canza tsari, domin su kawar da wannan gwamnati. Farfaganda suke da ilimi. Su kuma 'yan arewa idan ba so, to da rayukansu suke amfani, wanda ke kaga yana jawo asara mai tarin yawa na rayuka. Ina abin nan. So kenan yanzu abin da muke ƙoƙari mu ce, Malam Abdul Fatah, shine zaɓi ya rage ga talaka. Amma shi talaka zai yi tunaninsa in ya ɗauka da Buhari da Tinubu duk abu guda ne. Yanzu talaka ya shiga gaba kura ba tsiyaki. Yanzu abin da jam'iyyar PDP take ƙoƙarin cewa, yanzu in kuka ci gaba da zaɓen APC, to fa abin nan ga abin da za ta muku. Wanda kuma ya kamata mu san cewa Buhari da Tinubu uwa daban uba kuma kowa da nasa. Ba su haɗa kabila ɗaya ba, ba su haɗa gida ɗaya ba, ba su haɗa yare ɗaya ba, ba su haɗa komi nasu guda ba. Illa abin da suka haɗa na farko shine dukkansu 'yan adam ne, dukkansu kuma 'yan Najeriya ne, dukkansu ko baƙaƙen fata ne. Amma ana samun 'yan biyu halayensu su bambanta. Hassan da Husaini, ga halin Hassan, ga halin Husaini daban. Yanzu abin da jam'iyyar adawa take ta PDP shine ta matsa ta ce ga abin da za a muku domin ta samu jama'a. Ita kuma jam'iyyar APC abin da ya kamata yanzu ta yi, ta faɗakar da jama'a cewa fa lalle wannan abun an yi shi da niyya ne. Za ka gani idan kotun koli ta Najeriya ta ce a ci gaba da kashe wannan tsofaffin kuɗi har illa ma sha Allah, ko kuma ta ba da wata 6 ko wani abu, tunda ita ce kotun koli, to za ga da an gama zaɓen shugaban kasa, an gama zaɓen gwamna, to za ga shi wanda ya tilasta abu za ga yayi laɓas, don dama target ɗinsa gashi. Amma don me target ɗinka zai zama haka? Tunda cikin 'yan siyasa nan na san akwai wani mai neman gwamna yanzu haka, yana neman gwamna a Adamawa, ya kuma rubuta littafi. Wannan abun ba sirri ba ne, a rubuce. Ya ce ya tara ma Janar Buhari dala miliyan 2 da ya samo daga abokanansa, har ma faɗi wani mutum babba a cikinsu, ko da ke na same daga ba baka faɗi sunan mutum nan ba, ya gaya ya ce ya bashi kuma ya karɓa a rubuce, kuma littafin yana da shafi 400 da wani abu. To kai tunda an maka irin wannan tagomashi, me yasa yau kake so ka hana aiwa waɗansu? Sunan mutumin marubucin Dr. Buba Ardo, ya nemi littafinsa a gani, za a samu wannan a rubuce, ba ɓoyayyen abu ba ne.
Eh, na'am, to wannan haka yake. To idan muka kalli sashin wani ɓangare, abin da ya shafi na waɗannan matsaloli da suka dabaibaye ƙasar nan, shin akwai wasu zarge-zarge da ake ta yi na har ma ita hukumar ɗan sanda ta farin kaya ta gayyace shi Femi Kayode dangane da wasu zarge-zarge na batun zargin juyin mulki wanda suka gayyace shi, wanda idan ka kalli wannan al'amari, idan ba rami, me yake so ya kawo rami?
Shi Fani Kayode, na san shi mutum ne wanda bai cika faɗan abubuwan da suka dace ba. Ya kasa bambance Yarabanci da zamantakewa da waɗanda ba Yarabawa ba. Al'ada ne na Yarabawa cewa idan na gaya ba a cika faɗa dambe da dambe ba, sai dai in gaya maka magana, kai ma ka gaya mu.
Cacar baki.
Yawa, cacar baki. Shi yana nufin duk wanda ya taɓa shi, shi ma dole ya taɓa. Amma ya kasa bambance matsalan da jam'iyyar APC take ciki da kuma matsalan da hanyoyin da za a bi a warware su. Yanzu misali, idan abin da yake faɗa gaskiya ne, to waye rasa? Ba na zo na kashe biliyoyin kuɗi Sannan in ce in kira waɗansu mutane su ce wani abu. Wa ya rasa abu? Kaga wa da ya rasa. Kuma ya kamata akwai koyon darasi ai lokacin da Abiola ya ci zaɓe. Kafin a gama bayyana sakamako aka dakatar da abin. Ai ya je gidan Abacha, ya je gidan Abacha ya ce ka karɓi gwamnati. To da ya karɓa ya aka yi? Ai ya ɗauka in ya karɓa zai miƙa masa ne, sai gashi ya ƙare a kurkuku, anan ma ya mutu, ko ba gane, a tsare. To kenan da wani dalili Fani Kayode zai iya faɗa ka Fani Kayode? Sa'an nan kuma akwai gado. In ka dubi tarihin yadda ubansa ya yi, ubansa shine mataimaki ga da Ladijo Akintola. Nan ma dai waɗansu masu rubutu, yana rubuce a cikin littattafa, mai karatu ya je ya duba cewa da daddare yana tare da Ladijo Akintola a da rana, da daddare kuma yana tare da Awolowo. To kaga shi ɗin ma kansa yau ka gan shi tare da wannan, gobe ka gan shi tare da wannan. To amma fa babu laifi idan mutum ya fara kawo magana irin ta juyin mulki, to bai kamata a ƙyale shi ba. Ya kamata a bi shi, a kama shi, a kira shi, a bincike shi me ya faru. Don yanzu kama shi yana da wahalan gaske. Na farko shi ya taho daga jam'iyyar da take mulki. Na biyu kuma yanzu duk abin da sojojin a 'yan sandan farin kaya suka yi, za a ce to sun fara kama 'yan siyasa. Saboda haka ya yi lokacin ya yi wa'annan maganganun a lokacin da kamu yake da ma'anoni masu yawan gaske, abin da za mu hange shi a cikin gida da kuma abin da za mu hanga a waje. Sannan in kamun ya tsanani kuma ya har ya daɗe, to za a ce to za mu sake koma wajen Buhari mu ce to fa ya ƙara ba ma gudu ba, ba ma gudun fanfalaki ba, ya alkafura domin ya je ya ƙara ma Tinubu matsala, tun da gashi ya kama mai magana da yawun jam'iyyar. To kaga dai gaba kura ne ba tsaya. To amma dai ya kamata su jami'ai in suka gayyace shi, to wannan yana da kyau.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli abin da ya shafi wato a ababe dangane da suka shafi misali a ɓangaren shi Mai Mala Buni da shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan. A lokacin da shi Sanata Ahmad Lawan ya je jihar Yobe, ake ta maganin cewar an yi masa an yi wa shi mai gwamna Mai Mala Buni rajamu da dai makamantansu. Shin ya kake kallon siyasar jihar Yobe tun daga lokacin da shi aka bayyana Ahmad Lawan a matsayin halastaccen ɗan takarar wato shugaban aka ayyana shi a matsayin ɗan takarar wato dan majalisar dattijai a Yobe ta Arewa, ake ta cece kuce dangane da waɗannan maganganu? Ya ka kalli wannan al'amari?
Ka san wannan labarin ba a samu tushensa sosai ba.
Na'am, ƙwarai da gaske, ai sun fito sun ƙaryata.
Yawa, labari ne wanda bai da tushe. Wani daga wajen ya turo mun duka hotunan da aka yi. Wani abin da na fahimta da Mai Mala Buni, Mai Mala Buni kamar 'Yar'Adua ne lokacin da 'Yar'Adua yake gwamna a Katsina. Abin da kawai ma ba dan ma an ba shi riƙon kwarya na jam'iyyar APC ba, da Mai Mala Buni zai yi wata da watanni ma bai magana da 'yan jaridu ba, ya mai da hankali akan Yobe, akan ciyar da Yobe gaba. To wannan kuma an ka tuna siyasar Yobe, siyasa ce wanda take mutunta juna, amma an samu waɗansu a Abuja wanda suke bi gidajen jaridu suna ƙoƙarin ɓata masu suna. Don inda ko za a yi siyasa sau, ko za a yi jefa ƙuri'a, ko za a yi zaɓe sau 10, shi Mai Mala Buni shi ne zai ci zaɓe. Amma akwai waɗansu abubuwan da ke tasowa, waɗansu sun su ba za su iya yin wani tasiri a siyasar Yobe ba. Abin da suke ƙoƙarin kawai su shine su ɓata ma shi Mai Mala ɗin suna. Shi Mai Mala mutum ne wanda bai cika son a gan shi a shafukan jaridu ba, bai cika son a riƙa faɗan ya kira 'yan jaridu a yi masa fadanci ya ce yana aiki a nan, yana aiki a can, ko ba gane ba. Abin da aka san shi da shi shine kamar abin da Bature ke cewa "Action speaks louder than voice", bari dai in yi aiki maimakon magana, ko ba gane ba. Saboda haka akwai wani abin da lalle kamata su masu fuskantar 'yan jaridu ta ɓangaren Mai Mala Buni su yi masa. Ya kamata su bi su san diddigin me yasa waɗannan abubuwa ke faruwa, dan abubuwan da ba a yi su ba. Wannan ya nuna kuma a ragwanci, ya nuna kuma rashin aiki tuƙuru ta fuskacin waɗanda ake ce musu image launderers, masu gyara shi su gyatta shi. Kaga wannan yanzu abin da ake ƙoƙarin a mai da ofishin Mai Mala Buni ko kuma shi Mai Mala Buni a matsayin gwamna a wajen 'yan jaridu, to kaman wasan ƙwallo ne, attack ake kai masa, shi kuma yana karewa. Ko masu karewa ma ba mu gansu da yawa ba, domin tun da jaridun nan suna hannun 'yan kudu, ko ba gane ba. To ya kamata fa kar wai ya yi relying akan 'yan arewa kawai. La'alla masu bayi shawara su ɗauka cewa yana can ƙetaren ƙasa, ƙarshen ƙasa, A'a, duk wanda ake so za a bata. Ka lokacin da Yar'Adua ya zauna baya zuwa Abuja ba abin, amma akwai masu masa aiki a Abuja waɗanda suke bin 'yan jaridu su ce kaza, su ce kaza. Yanzu kaga wannan magana da tun da farko an san an yi wa tufkar hanci da haka bata faru ba. To la'alla Mai Mala Buni ya kamata ya dage, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kamata 'yan jaridu su zama abokanansa, ba abokanan da za su faɗi ƙarya ba. A'a, shi ba a san shi da magana ba, ba a san shi da surutu ba. Shi abin da yana nuna cewa da shi ya bar legacy, wato ya bar tarihi a wannan wajen. To amma akwai masu faɗa da shi, masu yaƙasa, waɗansu a cikin gida na kusa da shi, waɗansu kuma suna nesa. To kaga kenan wannan magana gaba ɗayansa ƙarya ne, ba a yi ta ba. Amma me yasa ta kare da kafafen yatsa labarai? E, domin idan kai kana gwamna, Malam Abdul Fata, duk irin wannan inda ya faru ya kamata ka kira masu jaridunka, masu baka shawara ta fuskacin jaridu. To gaskiya ba ku aikin da ya dace. Kuma haka ake ko a Amerika. In ka tuna lokacin shugaban ƙasar nan wannan da ya tafi a Donald Trump, ai kaga bai shiri da su CNN.
Donald Trump.
Maimakon ya je ya samu CNN din a samu yadda za a daidaita ta ƙarƙashin ƙasa. Shi Mai Mala Buni, kar ma ka ci ya ba shi ka faɗi ƙarya. A'a, ka faɗi abin da ya in ka faɗi abin da ya zai je ya bacci, ba wanda ma ba wani gwamnan da ba zai so a ce masa shine Mai Mala Buni ba, domin ka je ka ga jihar da yadda take da kuma tsarinta da kuma irin matakan da ya ɗauka a yau. To amma an je an yi taro lami lafiya, ya zo ana ɗaga masa hannu, sai ka maimaita, kawai sai ga wa'insu 'yan social media su rubuta cewa Ba kuma wanda ya fito ya nuna ana jifa wai har ma da wuya.
'Yan bani na iya siyasa ce.
Wannan magana ko gidan giya bai kamata a ji ta ba, domin daraja da martaban ɗan jarida babban shine ya faɗi gaskiya, ya faɗi abu yadda yake. Da zaran kuma an gane ya faɗi abu ba yadda yake ba, to tabbas wato ka kenan yanda jama'a suka yarda da shi. Kaga yanzu da can New Nigerian Newspapers, abinda ake ce mata Al-Ahram. Al-Ahram wata jarida ne ta Misir, har yanzu ta nana, wata wanda aka santa da tsage gaskiya. To a Najeriya ana ce mata Al-Ahram domin ba za ka kai mata labari ta buga haka kawai ba, sai ta bincika da sauransu. To amma a wannan shekarun social media, duk da na ga irin su waɗansu wayan da yake suke da ƙarfi a wannan ɓangaren suke abin, to ya kamata a yi bincike, su masu ba shi shawara ta fuskacin jaridu su yi aiki sosai sosai. Wani lokaci ma idan gwamna ko shugaban ƙasa bai samu abin da yake so ba ta fuskacin su, to yana iya amfani da waɗansu a gefe domin su kawo masa gaskiya al'amari, su gano inda matsala ɗin take. Amma tabbas ba mu san me ke faruwa ba. Amma ko da Mai Mala zai ci zaɓe, ko da za a sake zaɓen sau 100 ne, to amma kar kuma a je a ɓata mutum suna alhali yana yin abin kirki, su jaridu kuma ko kuma 'yan bani na iya suna cewa ba haka ba, tun da yanzu duniyar farfaganda ce.
Kwarai da gaske.
To ka kenan wannan al'amari, wannan wani nauyi ne da ya hau kan Mai Mala Buni da kuma masu abin ɗinsa. Muna fata Allah kawar da wannan abin.
Amin. A gurguje, muna da sauran 'yan mintuna kaɗan kafin mu je hutu rabin lokaci. Idan ka kalli kalamai na Malam Nasiru El-Rufai dai a kwanakin baya, yake cewa akwai wasu waɗanda bai yadda da su ba a fadar gwamnatin ƙasar nan, wanda suke tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda yake ganin cewar suna yi wa wato tafiyar shi ɗan takarar jam'iyyar APC wato zagon ƙasa, wanda suke maƙarƙashiya, wanda kuma an jiyo shi a waje yake cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai zai yi abin da zai cutar da ita jam'iyyar nan ta APC ba. Shi idan ka dubi waɗannan kalamai da kuma shi ma an jiyo shi a Suwaju da jimawa ya yi waɗannan maganganu a can Abeokuta, yake bayyana cewa irin waɗannan canje-canje da aka kawo duk dai a yi wa tafiyarsa ne, wanda mun ga daga baya har ya ji ya samu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun zauna kuma sun fahimci juna dangane da kalamansa da yake cewa ana ƙara musu wani abu a kafafen sadarwa da dai wasu makamantansu. Ya kalli wannan lamarin?
Ya ce bai yarda da su ba. According to Malam Nasiru, ya ce bai yarda da wa'annan ba, kuma bai kamata yarda da su ba. Yauwa, amma dai damuwan shi ne ba shi ya naɗa su ba, kaga ba abin da zai musu. Bai yarda da su ba, bai yake su ba, kuma kowa zaman kansa yake.
kowa zaman kansa
Ka ce ma ana zaman yan marina. Ko ba gane ba, dama abin da yasa ba za a yarda da su ba, tun dama ba su san Tinubu. Tinubu ba shi ba ne abin candidate a wannan lokacin.
muradin su ba
Ko ranar zaɓen fidda gwani kai kana wajen, kai ka san, mu da muke kallo ma daga nesa, kai ka san wane ne nasu. To ya kamata inda akwai son kasa, a da zaran wanda jama'a din suka je suka taru don su zaɓa sun zaɓe shi, to ya kamata a manta da dukkan wani nawa. Ya kamata a haɗu a rungumi juna a ce to yanzu za a aiki wa jam'iyya, ko ba gane ba. To amma ga dukkan alamu abubuwan da suke fitowa daga fadar shugaban ƙasa Saman su shi Janar Buhari ne ya nuna har yanzu ba a yafi juna ba, ya nuna har yanzu akwai ta biyan buƙata, amma ita wannan buƙata ba za ta kai ko ina ba, sai dai kawai ta rusa tsari. Yanzu ba wata doka da ta ce za a sake wani primary a gabatar da wani mutum daban wanda ba Tinubu ba. Ba kuma dokar da ta ce cewa in an yi zaɓe kar a ba duk wanda ya ce a hana shi. Kaga kenan akwai matsaloli. Abin da za su yi kawai kuma abin da zai rufe musu asiri, zai rufe a wayanda suke shi Janar Buhari da fadar shugaban kasa asiri. Ma'ana za su gama, ko ban ce gama lafiya ba, amma dai kamar kana cikin jirgi ne, kaɗa wanda za a iya ɗan ragu in bayan sun sauka. Na farko su je su karanci tarihin Bayarabe. Akwai wannan babban rabaran ɗin nan Samuel Ajayi Crowther, ya rubuta littafi akan Yarbawa, ya ce "The Origin of Yorubas", asalin inda suka fito da sauransu. Littafi ne wanda yake da shafi kusan 500. A ciki yana faɗan abubuwa kamar guda biyu. Ya ce in kana takon saƙa da Bayarabe, in ka ga ya ƙyale ka, to ya rasa abubuwa biyu, amma in ya samu ɗaya cikin su sai ya dawo da magana. In ya rasa, in ya shiga talauci, bai da yadda zai yaƙe ka. In kuma ya rasa mulki, amma da zaran ya samu wannan mulki, ko da shi ko da ubanka da ubansa ne suka samu matsala din, to fa zai dawo ya rama gidansu. Har yanzu kuma Yarba suna maganar family. Shi yasa kaga jiha irin Ekiti, kowane family sai an samu lauya. Yau eh, ƙwarai da gaske. In kamar sun haɗu a family din sun kai biyar ko shida ko bakwai, za a zauna su ce kai za mu yi training ɗinka ka zama lauya don ka kare mu a gonakinmu da sauransu da sauran wa'insu abubuwa. Kai kuma za ka zama likita, kai kuma za ka zama. Su suke zama su tsara yadda me za ka yi a cikin iyali. Saboda haka sai zama lauya ya zama kusan kowane gida akwai lauya, domin saboda ba wanda ba irin tsarin arewa ba ne wanda yake in na je na maka laifi yanzu na samu sirkinka, magana za ta mutu, ko kuma dan Allah ka ƙyale ni. To can ba a bari irin wannan. Saboda haka su san cewa wane ne bai rabe. Tabbas fa idan aka shiga gidan nan fa dole za a yi tone tone. Saboda haka duk abin da suke ya kamata su yi shi sai ba abu nan kar ko da yake yanzu an wuce wannan. Har Tinubu shi kansa ya gane cewa akwai matsala, kuma ya faɗe ta a Abeokuta. Ya faɗa a Abeokuta. Saboda haka yanzu ya sa silke wanda yake a kibiya ba za ta huda shi ba, ko ba gane ba. Kamar yadda na faɗa, ya sa sulken da kuma yanzu ya yarda ya riga ya sha maganin tauri, ya zama na dadili. Sannan kuma ya yarda cewa gari da malam ba zai ci mushin agwagwa ba. Saboda haka shi ya sa ya fara fitowa, kuma mutane irin su Nasiru El-Rufai suka samu wannan dama su ma su fito. Da wanda ya kamata kuma ya ƙara fitowa shi ma Kwankwaso, amma a wannan Ganduje. To amma shi kuma sai ya aiki. Kaga wannan Nasiru dama an san kanari ne, bai barin ko ta kwana da harcensa. Amma shi kuma wannan sai ya aiki. To kaga yanzu kamar abubuwan da ka iya fitowa, ka iya bayyana a 'yan kwanakin nan, to kaga za ka samu akwai matsalar. Kuma ya kamata gwamnonin suna duba inda abu, inda iska ta kaɗa ne. Gobe kuma za ka ji wani gwamna ya sake. To amma rige-rigen wane ne bafade, waye zai zama na gaba, shi yasa kaga Nasiru ya riga su. Da kamata ya yi su haɗu ko da ta waya, kai ya kamata mu haɗu mu ce kaza. Don wannan yadda yake cutar da wannan annoba ta canjin kuɗi ba ta bar ɗan APC ba balle ɗan PDP. Duka matsala ne guda ɗaya. To amma shi Nasiru ya san laifin da a lokacin firamare, saboda haka yanzu yana so ya zo gaba, ya yi gudun fanfalaki, ya wuce ya alkafura, ya tsaya gaba ya ce to ni fa ina kare ka. Dole ya samu. Bayan ya ce masa mutumin da bai da ƙarfin da zai mulki, mutumin da ba zai iya tsayawa ma yi kaza ba, bayan duk suka da ya masa gaba yadda ya soki Buhari.
Duk suna na aji.
Duk zai to yanzu yana so ya je ciki, yanzu ya nuna shi ne sarkin yaƙi, jar mai sarkin yaƙin Buhari, a sarkin yaƙin Yawwa, to wannan shi yasa kaga ya yi gaggawa musu abu nan.
Sarkin yaƙin Tinubu.
Kuma dukkan su mafi yawa wayanda suke fitowa ɗin nan mutane ne wanda Tinubu ya san sun mashi laifi a da, amma dai abin da suka faɗa daidai ne kuma tsari ne mai kyau.
Na to a gurguje mu kalli wannan matsala da ake ciki yanzu ta baibaye Najeriya, duk da ma da a farkon shirin mun wato mun taɓo ɓangaren ina mafita ga wannan hali da ake ciki, ga rashin mai, sannan kuma ga rashin wadatan kuɗi da halin wato a rashin tabbas. Yanzu a nan birnin tarayya Abuja akwai wurare da dama da ba sa karɓan tsofaffin kuɗin nan, in ka bayar ma sai dai ku ta fama da su, ku ta rigima, ƙarshe dai ba a san me zai raba ku ba. Menene mafita?
Mafitan abubuwa biyu ne. Na ɗaya, shi Janar Buhari shi ya sabbaba wannan, shi ya kamata ya sassauto, ya tuna cewa ba wani alfalu a wajen wahalar da mutanen da suka zaɓe shi. Na biyu kuma, kotun koli ta Najeriya idan ta ce a ci gaba da amsan wannan kuɗin, a ba da wata 2 ko wata 3, to fa dole gwamnatin tarayya ta bi. A wannan lokaci idan ta yanke hukunci, gwamnan Central Bank ya ce a'a, ba ya faɗi wani abu saɓanin wannan, to kaga ita kotun koli tana da daman da za ta aika a kamo shi ga abin da suke cewa contempt, wanda ba ma lauyoyi ba, ko mu waɗanda muke zaune muke sauraron lauyoyi mun san wannan. To yanzu ƙwallon tana ragar Janar Buhari da kansa. Amma shi duran da Emefiele ya je ga Buhari, za ga in ya fito har tumun gada shi kai, yana tsalle yana abin nan. Kaman sanda ya fito yake fuskantar 'yan jarida, sai ya kaman abin da Shata ya ce, a gagara ba da namiji tsayen ɗan kasuwa, ce dattijo bai hana ni ba, ƙara ziga ne ya ce in yi kaza, in yi kaza. In ka ga ya fito za a ga da ƙarfin tuwo yake.
Ko yau ma da ya fito 'yan jarida sun tunkare shi, ya ke shi ya gagara magana, ce shi zai ba, bakinsa dai da goro kawai.
Ka gani? Bakinsa da goro, kuma yana azumi irin azumin Bani Isra'ila wanda ba za ka yi magana. To amma abu kawai da za ka gane a maganarsa cewa dai bata gyaru ba. Janar Buhari bai ce masa ka yi ka ɗaga ranar nan ba.
Domin da ya bashi wannan dama kuma da ƙarfin gwiwa zai
Da ya bashi yawa dolensa. La'alla shi karin kansa fa yana ganin cewa fa kariya ɗinsa, tasirinsa, kusan ana so a kashe shi a siyasance. Ya ji daɗin ganga, ya yi rawa har ya yi alkafura, ya yi tsallace-tsallace, to kuma yanzu a ƙarshe ana so a mai da shi abin da Bature ke cewa scapegoat, zakaran gwajin dafi. Ka kenan bayan ya sauka wannan tayi yana da buri ya koma jihar su ya nemi gwamna ko? A kaga har ya nemi takarar shugaban kasa bai samu ba.
Takarar shugaban ƙasa.
To in shugaban kasa bai samu ba, jihar da ya fito tayi nan gaba ce zai nemi gwamna. To da wannan wahalarwa, amma an sani ai shi karen farauta ne, sai mai kare ya ce ya shuna za a je a kamo. To ka kenan tabbas ko shi ma za ka ga yana cikin wani hali na kakani kai.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
To ina ganin za mu dan dakata nan, za mu dan je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu, shirin wato siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kiraye kirayen ku da sakonnin ku suna ta kan shigowa, wanda kuma lokaci bai yi ba da za mu fara buɗe muku layi. Alabashi idan muka dawo, idan kuna biye da mu da cikin shirin, muna tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa ne, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum da fashin baki akan al'amuran nan na siyasa. Da haka za mu ɗan je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
A daidai lokacin da Najeriya ke
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
Daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da Samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa dangane da hasashen masana dangane da siyasar 2023, inda kuka ji muka tattaro su muhimman batutuwa kuma muka tattauna a cikinsu dangane da wasu ababe makamantansu. Inda yanzu kan kuma lokaci yayi da za mu buɗe muku layi domin mu shigo, amma kafin nan bari mu bawa shi Malam Ibrahim Gamawa dama ya ƙarisa wato zancen da ya ɗauko. To ranka dai da barkamu da dawowa.
Yauwa, barka da Malam Abdul Fatah.
Na'am, to bari mu daura kafin nan zan so ka karisa zancen da ka ɗauko kafin mu tafi shi talabijin na batun maganan shi wato irin yanayin da aka tsinci kai a Najeriya dangane da wannan matsala din.
Wannan a cikin zantattuka Damuwa shine za a yi zaɓe yanda ake buƙata a yi zaɓe. To amma gaskiya yanzu ana dasa shukan da ba za ta amfane mu sosai ba. Ana dasa shukan da za ta kawo wa zaɓen nan taskaro. Domin kaga kwanakin baya a batun matsalan kuɗin nan akwai abin da ake ce su me abin da ya sa jaridun kudanci yanzu ba su tasamma wannan gwamnati haikan kamar yadda suka tasamma gwamnatin Shagari ba.
Na'am.
Domin saboda sun ɗana tarko, saboda haka ba su daga kara tsuntsu ya gudu.
Na'am.
Ya shi sa kaga suka duk yanda kamar yadda ɗazu na gaya maka, duk gwamnatocin Najeriya waɗanda ke yan arewa ke mulkar su, jaridun kudu suka rusa su. Wannan ko da wani babban ɗan siyasa wanda ya zama wa wanda ya taya abin nan Olu Falae zama mataimakin shugaban ƙasa, wani masanin security sosai sosai, Marafan Sokoto, Alhaji Shinkafi, shi ma ya taɓa faɗan wannan interview nasu.
Na'am.
Amma me yasa duk aka yi abin da ake kuma ake yin abin da ake yanzu, jaridun kudu ba su mai da hankali akan wannan ba? Domin sun ɗana tarko, kuma shi wanda ya ɗana tarko ba ta da ba abin nan ɗaga kara. Amma duk da haka ita Ibadan da ake ce mata the Wild Wild West, wanda duk lokacin da matsaloli suke tashi daga nan suke tashi.
Na'am.
Walau rigima Akintola da Awolowo, daga nan ya fara. Rigiman Omoboriowo da Bola Ige, daga nan ya fara. Rigiman Ladoke Akintola da Awolowo shi ya sababa har aka yi juyin mulki a wancan lokacin, wanda actors na juyin mulki ɗin sun faɗi maganganu da yawa akai. Sa'an nan maganan abin da ya ƙara tallafa a juyin mulki na zamanin Shagari, kaga nan ma daga Ibadan ya fara, Wild Wild West, ma'ana tsakanin Omoboriowo da Bola Ige.
Na'am.
To kwanan nan sai aka ji an fara kai attack wa bankuna. To amma dai wa'anda in bako ya zo zai san yaya ƙasar take, wani matsayi ƙasar take, su ne jaridun kudu. To ɗaya daga cikin masu neman shugabancin ƙasa ya yi matuƙar hanci. Kamar su Yarba sun fahimci cewa wannan lokaci ba lokaci ba ne da za su abin nan da za su ɓata. Na farko ɗansu shi ya tsaya a jam'iyyar da take mulki. Ka kenan tallata ta da tsare ta ita jam'iyyar, to ya nuna kamar suna kore wa ɗansu ne magoya baya.
Na'am.
Kaga yanzu maruru ne ya tsira a bakin maroƙi. Saboda haka dole su shiru. To amma gaskiyar magana shine wannan al'amarin kuɗi, fatanmu, ni ban sa tsammanin Janar Buhari zai canza ra'ayi akan wannan ba, amma ya kamata kotun koli, Allah ya sa ta yanke hukunci mai gauni akan wannan abu. Ta dubi abubuwan da gwamnoni suka gabatar mata da shi.
Na'am.
Ta gane cewa wato ana mulki ne, kuma mun san ta san haka. Su tsaya kai da fata su ce ga abin da ya kamata a bai kamata a ɗora ma talakawa da waɗanda ba su je ba su gani ba fitina ba, wahala ba. Kuma ma idan ka ce wani zai amfani da kuɗi ya sayi ƙuri'a, to ba dokokin da za su hukunta shi ne? Ai akwai su. A da ba aka hukunta, waye kuma zai ce mana yayi siyasa a ƙasar nan ba tare da ya amfani da kuɗi ba? Har shi Janar Buhari akwai shi.
Babu. Kuma dama shi ɗan siyasa da ke neman shugaban ƙasa, ko da Dangote ne yanzu ya tsaya takarar shugaban ƙasa, sai waɗansu sun taimaka masa. Wannan ɗin ne ake so ana in batun sayan ƙuri'a ne, to a je jami'an tsaro su sa ido, duk wanda ya sayi ƙuri'a a kama shi a hukunta shi. Ba sai an ɗora mana wani wahalan da za mu yi shekara Allah ne san mutum nawa ne yanzu tattalin arzikinsu zai karye. Hata Bankin Duniya ya yi magana. Duk wani wanda ka sani a duniya yanzu ya yi amana. Amma menene alfanun wahalar da talaka shine ba mu sani ba.
Subhanallah.
Saboda haka yanzu igiya ɗaya dai ta yanke. Janar Muhammadu Buhari da zai dawo daga wannan al'amari, da zai yi tunani ya tausaya ma talaka, da jiya da gwamnan banki ya je ya gan shi, da ya tausaya. Kuma shi ne ummul aba'isin ɗin wannan abun. Ba wanda ya isa ya abin da zai talaka za su yi surutu su nuna suna cikin wahala a kasa juya shi, to sai shi.
Na'am, to amma malam, idan aka ci gaba da wannan tafiya, shin kana ganin anya ita jam'iyyar APC aka tafi a wannan wahala din, kana ganin ba a caza mata ba?
In aiki kawai aka ɗora mata.
Na'am.
Ya kamata yanzu Tinubu da masu magana da yawun jam'iyyarsa da kuma 'yan takarar jam'iyyar duk su riƙa fitowa suna nuna cewa wannan fa abu A kan wannan abu fa na farko duk mai hankali ya san ba su suka yi ba.
Su barranta. Ba da yawunsu.
Kaga na ɗaya. Na biyu kuma ya kamata su fito su yi Allah wadai da wannan abu, domin shi Janar Buhari kwanan nan zai zama magen lami, ba zai iya cizo ba, zai iya haƙushi ba. Saboda haka ba zai iya musu wani abu a wannan karo ɗin. Su nuna cewa zagon ƙasa ne ake musu. Kaga su nuna ɗan cikin gida ne yake ƙoƙarin ya kunna ashana ya bankawa cikin gidan da yake ciki. To kenan kaga wannan shine abin da zai cece su. Ya kamata koma bayan Nasiru a samu waɗansu kuma su yi maganganu akan wannan al'amari, ce to fa wannan abin ne, ko da ai ana yin irin waɗannan abubuwan, ko da wanda bai riƙe da makamai, ko kuma a yi waɗansu pressure group wanda za su nuna Buhari daban, Tinubu daban.
Na'am.
Lalle zai kawo musu illa ga waɗanda ba su da wayewar siyasa. Amma fa sa'an nan kuma wani waje kuma idan aka samu wannan kuma abin da ake gudu kuma shi zai auku. Idan aka talauta mutane, aka samu mai sayan ƙuri'a ɗin, me yasa ba za a je wajen shi ba? Banda abin da zan ci da rana ko na ci da safe, sai wani ya zo ya same ni a gida ya ce zan baka kaza, ko ba gane ba? Ai inda ina na wadata ne zan ki karɓan abin ko?
Kwarai da gaske.
To kaga abin da ake gudun shi kuma zai zama taimako ga waɗanda ake so a yaƙa ɗin in su suka samu, musamman yanzu da ake korafin cewa manajojin bankuna suna mai
Na'am.
suna ɗaukan kuɗi suna ba 'yan siyasa, tunda ya wuce korafi, tunda an kama waɗansu waɗanda za a iya kama su an kama su, waɗanda ba za a iya kama su ba masu uwa a gindin murhu, kaga su wannan ba za a musu komai ba. To ka kenan wannan ta yiwu a zagon ƙasa da ake so a yi mashi Tinubun, ta yi kuma ya zama alheri gare shi.
Na'am.
Ya zama an tsiyata mutane, an talauta, an hana su kuɗi, su kuma in suka ga damar su yi haka, in ya zama shi kaɗai ne, domin akwai abin da Bature ke cewa "the end justify the means". Duk abin da za ka taka ka cimma buri kana iya yin sa. Ba har ma ita jam'iyyar da shi la'alla yake so, ko kuma bai son kowa. To in baka son kowa kuma me yasa kowa so ka, kai kuma gashi baka son kowa?
To.
To ka kenan waɗannan su ne abubuwan duba, la'alla ya zama alheri ma ita jam'iyyar APC cewa gashi an hana ta abubuwa gashi, amma abin da aka hana din ta yi gaba, ko kuma a farkar da talaka a gane cewa in talakan ya gane cewa wanda ya wahaltar da shi shine wanda ya canja kuɗi kuma ya ƙi ya dawo, an roƙe shi ta Allah ta Annabi ya ƙi, to sai a duba cewa to gara ai abin da baya so ɗin. Kaga kenan maƙiyin masoyinka, wanda maƙiyinka yake so, to ka kai maƙiyinka ne kenan ko? Wanda bai son ka idan yana son wani, to kaga wanda shi maƙiyinka ne, wanda kuma yake so shi ma maƙiyinka ne. To kaga ta nan yana iya zama mafita ga Tinubu.
Na'am. To amma akwai wani rawar da gwamnoni za su iya takawa dangane da wannan batun maganar canji din, kamar yadda aka gani a jihar Kano, shi gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya fito har ma ya ba da umarnin rufe wani makeken kanti a jihar ta Kano domin kin an san wato tsofaffin kuɗi. An jiyo gwamnan jihar Neja shi ma yana maganar cewa akai karan duk wanda yake karɓan wato tsofaffin kuɗi a wajen cinikayya. Shin akwai rawar da gwamnoni za su iya takawa?
Wato ba zai yiwu ba, sai dai kawai don tawayen da suke so su ne. Ma'ana ruwa wuta ne take so ta tashi daga teku, to kaga me za ka yi amfani da shi don ka kashe wannan wutar? Ka fahimci wannan ai. Amma ba zai musu wani, ba zai wani tasiri ba. Yanzu kawai kotu ake jira. To yanzu misali in kotu ta ce a'a, canza kuɗin ya yi daidai, gwamna ba zai so a gan shi yana taka dokar ƙasa ba ko? Mutum biyu ne kawai, abubuwa biyu ne kawai za su raba wannan faɗa. Shi Janar Buhari wanda ya nuna shi kan babu, shi ba gudu ba ja da ba, amma yanzu kotun koli ita ce. Shin kotun da ta rantsar, in kotu ta ce a ci gaba da karɓar wannan kuɗin har in illa masha Allahu, to shi zai saba ma kotun da ta rantsar da shi? Tunda ba rantsar da shi, alƙalin alƙalan Najeriya, babban alƙalin Najeriya, babban alƙalin kotun koli shi ya rantsar da shi. Inda bai rantsar da shi ba kuma da bai zama shugaban ƙasa ba. To yanzu ita kotun ne ta zo ta ce ga abin da za a yi. To kaga ya kamata in ma bai ji kunyan lahira ba, ya ji kunyan duniya cewa dole ya biya ga kotun koli. So saboda haka yanzu 'yan Najeriya za su zira ido su dubi kotun koli, su ga cewa ita ce za ta zo ta cece su. Da zaran ta yanke hukunci cewa gashi, to tabbas dole a bi.
An ji 'yan majalisun tarayya sun yi shiru tun tafi hutu, ana ganin cewar a kwanakin baya sun ta tada jijiyoyin wuya dangane da shi gayyatan shi gwamnan babban bankin Najeriya. Tun sau ɗaya da aka da ya zama da su shi kenan ji kake shiru kaman malam ya shirwa. Ya kake ganin wannan al'amari?
Su duk sun yi abin da za su iya yi.
Sun gagara.
Yawwa, sun jefi tsuntsu biyu da dutse guda. Wayansu suna neman su dawo, ya kamata su nuna matalaka cewa ba su tare da wannan wahala da ake shayar da su. Kaga kenan na farko sun yi magana a madadin talakawansu, na biyu kuma sun barranta daga wannan al'amari. To yanzu abin da zai gudana shine su sun san su ma magen lami ne, ba abin da za su yi. Ko sun ce a kamo shi, masu kamuwan suna hannun Janar Buhari, wanda kuma shi yadda ai haka. Kaga kenan wannan wata buƙata ba za ta biya ba ta a zo a gani. Abin da kawai ya rage maka, ya rage kamar da gaya maka Malam Abdul Fatah, shine kotu. Wannan kotun da gwamnoni Ita ake jira ta yi abin da ya kamata a yi.
ita ake jiranta.
A nan ne za mu gane kulba mu kuma gane kadangare. A nan ne za mu talaka za su san masoyinsu da wanda ba ya san su. A nan ne za a gane cewa su wane ne suke musu wannan keta. A nan ne za su gane cewa wani irin tuggu aka shirya musu. Domin idan kotun koli ta ce ya kamata wannan abun a ci gaba da karɓar tsofaffin nairori, babu wata doka da ta ce kar a karɓi tsofaffin naira, kuma lokacin ya yi kaɗan a ƙara. To duk wanda ya fito ya ƙalubalanci kotun koli, wanda daga ita sai Allah ya isa, to kaga ya nuna shi maƙiyin ƙasan ne ko mai yin tawaye ma dokokin ƙasan ne ga irin nasa tsari. Tunda idan suka yanke hukunci baka tafiya appeal. Abinda kawai za ka yi shine ka dawo su sake duba magana. Wannan shi kaɗai kai. Wanda kuma ya matsa dole sai an yi haka, to kaga dole talaka su ɗauke shi a matsayin wanda ba a san su. La'alla shi a ƙoshe yake, abincin gidansa komi yana ci yana sha, amma saboda abin nan. Kuma wani abin hukuncin kotun koli zai taimaka wajen warware wannan magana.
Na'am. To daga ƙarshe, me kake ganin gwamnoni ya kamata su yi, musamman a ɗan lokacin nan da ake ta ganin cewar sun gagara haɗa hannu, musamman wato gwamnonin 'yan arewa wanda ake ganin kansu ya rabu dangane da mara mashi wato Asiwaju wato baya dangane da wannan tafiya din, domin ganin cewar an kawo, domin da muka leka shi babban wato kwamitin yaƙin neman zaɓen, za mu ga kwamitin kusan gida biyu ne, wannan na ɓangare kaza, ana ta samun hayaniya, je kana wani suna ajiye mukamansu da dai makamantansu. Ba ka ganin cewar akwai buƙatar a haɗa hannu da hannu domin ganin cewar an kai ga ci ga irin ababe, musamman ma wanda watakila ma wasu ababen da suke faruwa ma shi Asiwajun bai ma san da su ba?
Waɗansu gwamnonin kaga za su bar kujerunsu ne ba za su sake dawowa ba.
kujerunsu kuma ba su da
Kaga idan sun sauka suna da dama su dubi wanda ya ci zaɓe su ce muna tare da wancan. Kaga ba mukami suke riƙe da shi ba. Ka kafa su ɗaya na nan, kafa ɗaya na nan, sai inda ɗayan ta bi. Idan ta dama ta bi ta hagu, masha Allah, idan kuma ta hagu ta dawo, to.
To kaga waɗansu kuma yanzu suna karantar abin nan, sai nan da kamar kwana 3 ko 4 ko 5 su gane inda al'amarin ya fuskanta, su fito su yi magana. Waɗansu kuma suna ganin cewa to fa a har yanzu haƙa bata cimma ruwa ba. Masu ƙoƙarin su yaƙi da Tinubu har yanzu fa bai zama 100% za su ci nasara ba. Sa'annan kuma suna duban gaba, in Tinubun ya zo ya zai da su? Waɗansu sun farga jaji, suna ganin cewa kar Tinubu ya ce ai da wancan shi ma da shi aka taimaka, shi yasa suka taho a sahun gaba suka yi abin da ya kamata su yi. Amma dukkansu sun yarda bayan Buhari ya sauka ya zama magen lami, ba abin da zai iya musu. Kenan yana buƙatan dabara da hikima da basira na siyasa kafin wani gwamna ya buɗe baki ya magana. Akwai waɗanda dama ba a san su da magana ɗin ba, aiki kawai aka san su da shi, kamar yadda ɗazu na gaya maka batun Mai Mala Buni. Kamar lokacin da Yar'Adua yake zamanin Obasanjo. Amma waɗanda suke magana yanzu an yi shiru ana abin nan. Sa'annan kuma akwai mitin da ake a dare a siyasance, kai kar ka yi magana, gara wane ya magana.
Lalle.
Kuma dama can Tinubu bai da matsala da gwamnonin ƙasan Yarbawa. Yadda al'amarin zai kasance, an san bai da matsala a ƙasan Yarbawa. Inda matsalarsa take shine ƙasan Ibo da kuma South South. Inda kuma Badar ɗin wannan zaɓe yake, filin daga Badar filin shine arewa maso yamma, arewa maso gabar. Lokacin da muka tashi maganganu a kansu, to arewa maso gabas kai ka san abin da za a yi, jihohi ne shida aka raba tsakanin jam'iyyarsa da jam'iyyar da ke adawa da shi. Kaga kenan wannan.
Uku uku.
Uku uku. Kaga kenan wannan babu matsala. Aka da a ce ba a ɗauki mataimakin shugaban ƙasa daga wancan yankin ba, da sai mu ce komi na iya tafiya ta ɓangaren Atiku. To amma kaga yanzu maganan ba haka take ba.
An dadushe wannan.
Yawwa, an dadashe wannan. Kasan Inyamurai kuma kai ka ɗauka shi wannan Peter Obi. To amma za a ga ko hata gwamnan da ya zo daga jihar sa, kaga maganganun da yake faɗa a kansa, wanda kuma wata jam'iyya ce mai zaman kanta ita kuma. To nan duk wa'ina. To amma yanzu gwamnonin arewa suna neman shiga ne, shi yasa suke fitowa su yi maganganun nan. Kaga yanzu ya kamata sun hango abin da bita da kwallin da Janar Buhari da 'yan fadansa suka yi wa Tinubu, suka yi masa kuma suke kanya masa. To kaga ya kamata su fito su nuna inda suke, domin su bare ne. Misali, su ba Yarba ba ne yan uwan Tinubu, wanda yake ko hankali da basira zai nuna bai rabe. To ya kamata mu ma mu karɓi mulki, saboda ko baka je ka tambaye wani gwamnan ba, za ka ce to da Peter Obi ya mulki da Asiwaju ya mulki ya kaga, ko kuma da Atiku ya mulki da abu nan, kaga kenan ko baka fahimta ba. To saboda haka yanzu dole kowa din daga wajen 'yan arewa ne, gwamnonin arewa, nuna cewa ina tare da kai, musamman ma karantansu da aka yi lokacin primaries, lokacin zaɓen fadda gwani. Saboda haka yanzu kowa a yi kaza, kar a yi kaza, me yasa ake kaza, duk ya rage ga gwamnonin 19 na arewacin Najeriya. So wannan abin da kenan zai gudana. Shungun gwamnoni za su yi shiru duk da sun san abin nan. Yanzu akwai wani gwamna wanda yake shi kanari ne, mai yawan magana, gwamnan Rivers. A ga yanzu ya ɗan yi lumbo, bai faɗi wani statement abu nan, tunda har yanzu ba a san inda ya dosa ba.
Ba a san ina ya dosa ba.
Yawwa, kaga kenan shi yanzu ya yi shiru, yana fuskantar abin da ya kamata a fuskanta. Saboda haka shi dole ya shiru ta duk inda ta faɗi sha. Amma sai dai akwai inda in ta faɗi ɗin sha ne za a sha, amma ba za a cika ciki ba. In kama Atiku ya ci zaɓe, dole zai zama maki. Amma idan Tinubu ya ci zaɓe, shi in ana yi wa maƙiya bulala 10, to shi za a masa 5 ne, saboda ya taimaka wajen disashe ƙarfin ita jam'iyyar da yake yi.
Kwarai da gaske. To ina ganin saboda lokaci za mu dasa aya a nan, alabashi da muka samu wani lokacin ma zo mu daura kuma mu kara duba nagartan su waɗannan 'yan takara guda huɗu da kuma hasashen yadda ake ganin cewar kowa da irin kason da zai iya samu a nan gaba, insha Allah rabbi.
Insha Allah.
To masu kallon mu duka duka ana muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu ne. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai bakon nawa Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum da fashin baki akan harkokin siyasa. Tare da fatan za mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Da haka nake mana fatan mu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.